Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani ayarin dogayen motoci 20 daga ƙungiyar ba da agaji ta Red Crescent ta Masar ɗauke da kayayyakin agaji ya fara shiga yankin Zirin Gaza a ranar Asabar. Kayayyakin, waɗanda aka shiga da su ta iyakar yankin Rafa da Masar ke kula da ita, sun haɗa da abinci, magunguna da kuma ruwa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna godiyarsa ga hukumomin Masar kan rawar da suka taka wajen shigar da waɗannan kayayyaki. Sai dai ya ce al'ummar yankin Gaza na buƙatar sama da wannan adadin kayayyakin da aka fara shigarwa. Yana mai cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na aiki da dukkan masu ruwa da tsaki a lamarin wajen ganin an samu damar shigar da ƙarin wasu kayayyakin. Dozin dozin ɗin dogayen motoci sun kwashe kwanaki da dama a kusa da Rafa suna dakon a buɗe bodar don shigar da kayayyakin agaji cikin yankin na Gaza mai mutum sama da miliyan 2. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce wannan dama da aka samu ta shigar da kayayyakin agajin ta biyo bayan tattaunawar diflomasiyya da Amurka ta yi ta yi ne da shugabanni a yankin. Yayin wani taron koli da aka yi a birnin Alkahira na ƙasar Masar, ƙasashen Jordan da Masar sun soki Isra'ila kan har-haren da take kaiwa a yankin Gaza. Masu lura da al'amura na ganin kalaman ƙasashen biyu waɗanda suka cimma matsayin zaman lafiya da Isra'ila gomman shekaru da suka gabata, kuma suka kasance ƙawaye ga ƙasashen yammaci, wata alama ce da ke nuna cewa sun fara gajiya da yaƙin da Isra'ilan ta kaddamar a kan Hamas wanda aka kwashe makonni 2 ana yi. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi, wanda ya jagoranci taron, ya yi fatali da duk wani batu da ya shafi korar al'ummar Gaza mai yawan mutum miliyan 2.3 zuwa yankin Sinai. Yana mai gargaɗi ga duk wani yunkuri na murƙushe fafutukar Falasɗinawa. A nashi ɓangaren, Sarkin Jordan Abdallah na biyu ya ce ƙawanya da har-haren da Isra'ila take kaiwa cikin Gaza sun zama laifukan yaƙi. Ita dai Isra'ila ta ce sai ta ga bayan mayaƙan Hamas da shugabanninta, amma kuma ba kasafai take magana kan lokacin da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. A ranar Juma'a, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya bayyana wani jadawali mai ɗauke da fannoni uku wanda ya shata yadda ƙasar ta Isra'ila za ta kai hare-haren sama da ƙara kusantar yankin na Gaza, wani abu da ke nuni da shirin kutsa kai cikin Gaza da dakarun Isra'ilan za su yi don kawar da mayaƙan Hamas. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jawabin da ya saba yi a kowane dare, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya nuna godiyarsa ga dakarun ƙasar kan yadda suka zage dantse wajen kare ƙasarsu daga hare-haren Rasha. Zelensky ya ce a 'yan kwanakin nan Rashan na tafka mummunar asara, yana mai cewa irin wannan nasarar Ukraine take buƙatar samu a koda yaushe. A gefe guda kuma, ma'aikatar tsaron Birtaniya, cikin bayanan da take fitarwa kan mamayar ta Rasha, ta ce sanarwar da shugaba Vladimir Putin ya yi cewa jiragen yaƙi masu ɗauke da makamai masu linzami nau'in Kinzhal za su fara sintiri a yankin Bahar al-Aswad, wato martani ne ga ci gaba da kasancewar da Amurka ke yi a yankin gabashin ruwan Mediterranean. Ma'aikatar tsaron ta Birtaniya ta kara da cewa sanarwar ta Putin ɗabi'a ce ta Rasha wacce ke muzanta ƙasashen yammacin duniya a idan al'ummar Rasha, yayin da take nuna cewa ayyukan sojin da take yi sun zama dole don kare ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa duban dubatar waɗanda suka tsira daga mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 da ta auku a yammacin Afghanistan a ranakun 7 da 15 ga watan Oktoba na matuƙar buƙatar agajin gaggawa, musamman ma na kayayyakin kula da lafiya. Jagoran tawagar jami'an WHO Ala Abu Zaid ya ce shi da idansa ya ga ƙauyukan da girgizar ƙasar ta shafe baki ɗaya, lamarin da ya jefa dubban mutane cikin ƙangin buƙatar neman taimakon gaggawa. A cewar Abu Zaid, sama da mutum 114,000 na buƙatar kulawa a fannin lafiyarsu. Yana mai cewa mafi akasarin waɗanda suka mutu sanadiyar girgizar ƙasar mata ne da yara ƙanana, waɗanda suka ƙunshi kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Aƙalla mutum uku aka tabbatar da mutuwarsu a yankin Scotland da Ingila, sannan wasu iyalai da dama sun makale a gidajensu a ranar Juma'a.
Yayin da guguwar Babet ta yi ɗaiɗai da wasu yankunan Ireland ta kuma nausa yankin ƙasashen Scandinavia. Kuma kula da yanayi ta Birtaniya ta fitar da wata sanarwa mai ɗauke da zazzafan gargaɗi kan mummunar guguwar da za ta ratsa wasu yankunan gabashin Scotland, haɗe da ruwan sama mai tsawon inci 8.6 a ranakun Juma'a da Asabar.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya take, kasuwa a ƙasa.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron gidan rediyo muryar Amerika, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole, shirin da ke ziyartar kasuwanni da wuraren hada-hadar kasuwanci na yau da kullum da ke tasowa a waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Suna na Mansur Sani daga nan jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar nake farin cikin gabatar muku da wannan shiri.
Jaka ko, dan an gama huɗu ko, nan kuma tsohuwar jaka ko, canjin jaka ko.
Kamar yadda kuke jin hayaniya yanzu haka, ina ɗaya daga cikin kasuwanni masu tasowa na jihar Maraɗi da ake ce ma 'yar kasuwar mata Sonita. Dangance da abubuwan da wannan kasuwa ta kwamsa a taƙaice. Assalamu alaikum shugaba.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Mansur Sani. Muryar Radio Amurka kuma masu sauraron Kasuwa a Kai Miki Dole. Suna magana da Muhammad Ashir Ibrahim Abubakar, wanda aka sani da president na kasuwar mata Maradi.
Shugaba, cikin iko Allah, in muka dibi baya zuwa yanzu, wasu irin abubuwa suka biyo baya na ci gaba ko kuma na koma baya?
To a lalle fi sabilillahi mun samu wasu abubuwa. Dan a duk lokacin da aka samu ibtila'i, me ake cewa ibtila'i? Jarabawa. Jarabawa ta canji na mulki, duk da kusan mun saba samun canje-canjen mulki, kuma wannan wani abu ne wanda yake inna Allah ya hukumu ma yurid. Allah shi ne ke yin hukunta abin da ya so. Don haka an riga an juyin mulki, to amma ne a gaskiya a kafin juyin mulki da yanzu, to muna da wasu mun samu ba ci gaba aka samu ba. Magana da saboda Allah, an samu matsaloli da dama. Matsalolin nan a iya dubawan mu mu ƙananan 'yan kasuwa masu zuwa su shiga Najeriya su dawo da kuma na cikin gida, mun samu matsaloli ɓangare biyu. Na farko, an yi juyin mulki, an rufe boda. Mutum sai ya sai da kyar, ya sha baƙan wahala, ya je ya san yadda za ya biyo race, ya biyo korama, ya biyo kurɗe, ya samu ya biyo wannan ƙasar. So ake ba a ƙi ba idan ka taho amma kashe ka bisa hanya, amma ka samu ka hito sai ka ƙare ke gwagwarmaya daga cikin Najeriya, sai ka shigo cikin ƙasarka wanda ya kamata a zo kowa ya taimaka ma kowa cikin wannan lokacin da muke, sai a samu matsala a cikin ƙasar ka. Nan ne za a gallaza maka, nan ne za a cutar da kai, nan ne za a takura maka, nan ne za a ansha kayan naka, abin da ka sawo sa sai ka sayi. Dan a bisa boda a can kafin juyin mulki, a gaskiya an samu wani chef de poste na ɗan Isa wanda yake mutumin kirki, mutumin arziki. A lokacin an samu matsaloli irin waɗannan, duk wanda ya ɗauko kaya sai a zo nan dutsen Beguwa, sai a aje kaya, sai a ɗauko su bisa babura, sai a tara kaya nan wurin babur 100 su ɗauko su su biyo daji da su. Sai aka samu wani chef de poste wanda ya ce a bar wannan ratsan, a taho a biyo hanya, gwamnati ta amfana da abin da ake samu bisa wannan sarandan da ake. Aka zo ana tafiya salin alin, amma yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan hanyar idan ka bi ta za ni iya cewa kana iya shiga 10, wallahi sun masallahi baka samu abin da za ka ci na sati ɗaya ba a cikin gidanka, sai dai wahala. Kaga kenan a wannan ɓangaren gaskiya kasuwanci ya samu tawaya a nan jihar Maradi baki ɗaya. Dan ina magana ne ba jihar Maradi ba wai kasuwan mata ba. Sannan matsala ta biyu wadda muke fuskanta da ita, wadda ita matsala ce ita ma babba, wadda ta dabaibaye al'umman Maradi ko kuma in ce al'umman Nijar. An yi juyin mulki, ECOWAS ta samu mu takunkumi na sama da na ƙasa, kuma masu arziki na cikin ƙasanmu da na cikin garinmu su ma kuma sun kama sun samu takunkumi, ba su je suka yi oda ba.
Kayan su cikin mangazoji, amma daga ranar da aka yi kudeta zuwa yanzu shinkafa ɗan buhu wanga na shinkafa zan san an ƙara mai kuɗin da suka kai jikka 5. Menene wannan?
An ce a kai miki dole, ana kama ta dole ita kasuwar. Gashi lokacin kaka, lokacin da ya kamata a ce ana hada-hada, ana jin daɗi, amma kuma ana cikin takunkumi. Kayan suna zuwa yanda ya kamata koko dai sai addu'a?
Wallahi sai addu'a. Zan a cewa kaya suna zuwa yadda aka saba, wannan duk mutumin da ya faɗi ma ƙarya yake. Kira na ga 'yan kasuwa da wannan gwamnati tamu wadda take da awa adalci, take yin magana cewa mai tausayin talakawa ne, mu dai a jihar Maradi muna roƙo ga wannan gwamnati a kama ma ƙananan 'yan kasuwa dan mi dan su riƙa jin daɗin gudanar da mu'amalar su ta yau da kullum. Wallahi kan yunwa ta kashe mu.
Dami dami ya canza a cikin wannan kasuwa taka, kai ne shugaba kuma kana jin koke-koke. Menene yake shigowa wanda yanzu ya daina shigowa, ko kuma menene ya hambari kafin ka ba mu dama mu shiga mu tattauna da 'yan kasuwa wanda mafi yawanci mata ne, ana ce mata kasuwar mata?
Wallahi tallahi Malam Mansur, babu wani abu wanda bai canza ba. Wallahi babu, baka da wani abu wanda bai canza ba. Masara ce, ka auna kafin a yi juyin mulki masara nawa take? Masara ba ta wuce a lokacin da aka juyin mulki ba ta wuce jika 30 ba. Kai ba ta iya ma 30 ba. Amma sai da masara ta kama tahiya sai ta kai masara jika 45. Siyan masara lokacin da aka yi juyin mulki tana 120, sai da ta kai jika da 20. Ina magana sauƙi ga talaka? Shinkafan nan tana dala 100, 110, 100 da kargo, sai ta kai 130. Ina magana sauƙi ga talaka? Dan dai ba yadda za a yi matsayin musulmi kawai yana mai tausayi.
Wannan kasuwa ta mata madogara ce ga matan da mazajen su suka rasu da ma waɗanda suke da auren har suke kulawa da iyalai wanda mazan sa ba su da ƙarfi. Za a iya cewa wannan cikas ɗin in ya ci gaba da tahiya wannan kasuwa, za a iya cewa abubuwa da yawa za su koma baya.
A dama fil azal ita wannan kasuwar tamu wadda ake ce ma kasuwar mata, dama mafi yawan majority din mutanen matan waɗanda ke zuwa suna gudanar da kasuwancin su, dama fil azal su kan kansu marayu ne. Menene ake ce maraya? Mace wadda ba ta da miji, ba ta da mai taimaka mata, ba ta da ɗa mai taimaka mata, ba ta da magaji, ba ta da wata uwa mai taimaka mata, ai kaga ta zama marainiya a matsayinta na wadda take mai rauni. To wannan rauni da ke da kwai, wanda ke da kwai tare da su mata, kaga shi kan kanshi abin dubawa ne. To sai ga mazajen su sun mutu kuma sun bar su da yara. Wata sai ka same tana da yaro uku, huɗu, biyar, shidda, har mai 10 akwai, kuma babu wani mai iya taimakawa ko cikin dangi ya rage wannan zira'i. Su in suka zo kana gani idan mai ce yi za ka riƙa yanzu riba wata mace ga ta nan kana kallo, ga ta nan ta yi sai ta in ta tashi ta yi sai da sai da ta, wata ta sai dan garin rogonta, wata sai dan kilon shinkafa, wata sai dan wake, dan saboda ta je ta gudanar da wannan mu'amala tare da wannan marayan.
Abin da ta kawo ta sai da su ne za ta profite ta juya da shi.
Shi ne za ta juyawa ta samu abin da za ta ciyar da su waɗannan yaran. Don mi? Dan in ba ta yi wannan ɗin ba to za su taru su mutu ko kuma su koma sata ko ta'addanci ko makamancin wannan ko kuma wasu hanya ta baɗala a sha Allah ya sauke da ba a fata. Amma wannan tsohuwar da suke cikin kasuwan nan suna gudanar da mu'amalar su yana rage musu radadi, yana rage musu tashin hankali, yana rage musu talauci, yana rage musu fatara, yana kwantar musu da hankalinsu, tunda duk in sun zo suna samun ɗan abin da za su ciyar da iyalan nan nasu, saboda mafi yawa taimako ya yi karanci ga waɗanda suke da halin yin taimakon.
Ka ba mu dama mu tattauna da matan kasuwa.
Wannan babu laifi, yanzu za mu tashi mu je a tattauna da waɗannan mata na kasuwar mata domin su ma su faɗi ra'ayinsu da kuma abin da insha Allah ya uwa waƙa da bakin mai ta tahi daɗi.
Aka ce waƙa ga bakin mai ita yan Ku gaya ma masu sauraron Amerika sunan ku.
A na dai sa kai sunana.
To menene za ku cewa game da wannan kasuwa?
Gaskiya muna yan saide saidan mu. Haka dai namu na mata. Wasu yan zannuwa, wasu yan kwanoni, haka yan hijabai. Su ne da muke saida da yan tabarmi. To.
Za a iya cewa ana samu.
Eh, ana samu tunda dai ga rai ga lahiya. Kuma a samu abinci. To. Amma ba kamar da ba. Da dai abin ya hita hiya.
Me ya kawo canji?
To abin da ya kawo canji yanayin lokaci ko.
Kuna zuwa Jibiya ko Katsina?
Wallahi ina zuwa, amma na kai shekara ma 2 ban Wallahi ni dai ba kulan koyi saboda wannan mutane.
Me yasa kuka kaurace mu zuwa? Eh, matsalar tsaro.
Tsoron yawa, tsoron su ka aje a nuna ka.
Matsalar tsaro. Eh.
Ɗiyan ka su yi ta kuka da jikoki.
Yanzu sako ake badawa kayan suna tahowa.
Wallahi, eh, sako ne kawai iyaka in na buga mishi wanda ke ɗinko mini hijabai da abin ga ya ɗinko ya ba masu mota su kawo min. Kuma na fata Ubangiji Allah sa wanga canji da aka yi. Ubangiji Allah kawo sauƙin abin. Duk komi ya koma mu daidai.
Sunana Mansur Sani daga nan jihar Maradi nake cewa mu kasance lafiya. Ku gaya ma masu sauraron Amerika sunan ku.
A na dai sa kai sunana.
To menene za ku cewa game da wannan kasuwa?
Gaskiya muna yan saide saidan mu. Haka dai namu na mata. Wasu yan zannuwa, wasu yan kwanoni, Haka yan hijabai su ne da muke saida da yan tabarmi. To.
Za a iya cewa ana samu.
Eh, ana samu tunda dai ga rai ga lahiya kuma a samu na abinci. To, amma ba kamar da ba. Da dai abin ya hita To, abin da ya kawo canji yanayin lokaci ko.
Ya kawo canji? Kuna zuwa Jibiya ko Katsina?
Wallahi ina zuwa, amma na kai shekara ma 2 ban.
Ni yasa kuka ƙaurace mu?
Wallahi ni dai ba kulan koyi saboda wannan mutane. Tsoron su. Yawa, tsoron su. Ka aje a nuna ka. Ɗiyan ka su ta kuka da jikoki.
Yanzu sako ake badawa
Wallahi, eh, sako ne kawai iyaka in na buga mishi wanda ke ɗinko mini hijabai da abin ga ya ɗinko ya ba masu mota su kawo min. Kuma na fata Ubangiji Allah sa wanga canji da aka yi. Ubangiji Allah kawo sauƙin abin. Duk komi ya koma mu daidai.
Shirin VOA Hausa, kasuwa a kai.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Jama'a, barkamu da warhaka. Ina son wannan lokaci mu yi magana akan zumunta. Ayar Allah ta ce muna zumunta da junanmu. Wato, in akwai rayuwa, in akwai jin daɗi, in akwai alheri wanda yake tsakanin ɗan adam da Allah shine zumunci. A zaman radda zama gidan rahama, gidan gobe, gidan hutawa, abin da ya zama da mahimmanci duka shine zumunci. To aya ta ce idan baka yi zumunci tare da ɗan uwanka wanda kake gani ba, ba yadda za a kai zumunci tare da Allah mahalicci wanda ba ka ganin sa. Inda zumunci zai fara, zai fara ne tsakaninmu da ni, mu da yan uwanmu, ni da kai, kai da wancan. Wato dai a rayuwa duk inda muke, ko tare da wa muke, ko tare da wa zami, ba abin da ya fi muhimmanci ga gaban Allah mahalicci kama a zauna cikin salama, a zauna cikin zumunci. Idan ana zumunci da Allah, ya zama wajibi ne a zumunci da ɗan uwa. In ana zumunci da ɗan uwa, ana so a zumunci da ɗan uwa mutum, to ya zama an nufa a zumunci da mahalicci kenan. Wato wannan kalma zumunci ta shafi zaman duniya, ta shafi yadda aka gama zaman duniya, ta shafi zama tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, ta shafi zama tsakanin mutum da mahaliccinsa. To yan uwa na Allah madaukakin sarki, abin da ya ban mana a duk wanda ya fi daraja shine zumunci. Tun daga zaman duniya har ya zuwa ranar da za a koma makoma, abin da yake da muhimmanci shine zumunci. Zumunci ya shafi dukkan rayuwa. Idan haka ina son faɗi mana yan uwana, abin da Allah yake so mahaliccin mu shine zumunci.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ware watan Oktoba na kowace shekara a matsayin wata na wayar da kan jama'a game da cutar kansa ko daji ko kuma sankara kamar yadda wasu ke kira, musamman sankarar mama, domin faɗakar da al'umma game da cutar don ɗaukar matakan kariya. Hakan ya sa shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako ya tattauna da Dr. Khalid Sunusi Kani na asibitin ƙwararru da ke Yola don jin irin daji da tafi addabar mutane a Najeriya da kuma sanin ko wayar da kan mutane da ake yi a wannan watan yana tasiri ko akasin haka. Likita, gare ka.
An fara wayar da kan al'umma tun shekara 1985 a ƙasar Amurka aka fara gudanar da irin wannan taro. Akwai ƙungiya ta wato mutane da suke nuna rajin kare haƙƙi na ɗan adam da wayan musu da kai akan harkar cutar kansa kowace iri ce ma, ana kiranta da American Cancer Society da sauran kuma kungiyoyi suka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka fara ɗabbaka wayar da kan al'umma da ilmantar da su akan harkar kansa, musamman kansa ta mama. A faɗin duniya ga baki ɗaya, kansa wacce aka fi gani, wacce kuma ta fi yawa kuma ta fi tasiri da cutar da bil'adama shine kansar sankarar mama. Akalla ba ƙasar ba, a duk shekara akan samu mutane sama da miliyan 2 da suke kamuwa da wannan cuta. Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da wannan ƙididdiga a shekara ta 2020. Amma wannan cuta ta kansa, musamman ta ɓangaren mama, an fi samun ta a ƙasashe wanda suke da ci gaba, wanda a turance ake kira da developed countries. To amma hakan ba shine yake nuna cewa wannan cuta ta sankarar mama ba ta kawo illa a irin ƙasashe irin namu kamar Najeriya. A da zamanin baya, wannan ƙasa tamu bincike ya nuna cewa ba a fiye samun wannan matsala ta sankarar mama ba. Amma saboda waɗansu abubuwa da suke faruwa na ɗabi'a ta ɗan adam da takan canza, abin da muke kira da lifestyle, wato da kamar abubuwan ci gaba na wayewa da suke zuwan mana, wannan kansa ta mama a yanzu haka tana nan tana ta fama, tana ƙara yawa a tsakanin mata da suke wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Duk kansoshin da muke da su kala-kala, mu ma a nan Najeriya kansar mama ita ce ta gaba-gaba wacce tafi kowace yawa da kuma illa. Aƙalla ba a ƙasar ba, a cikin waɗannan kansoshi gaba ɗaya idan kika haɗe su sama da kaso 23, za ki ga cewa mafi yawanci wannan kansa ta ba ta wato mama ita ce ta ɗauke kaso mafi tsoka. To kin ga ba abu ne da ya kamata a ce al'umma su yi wasa da sanin ilimi na menene wannan cuta ba. Ya kamata su santa, su san yadda za su kare kansu, su san kuma menene abubuwan da kan kawo wannan cuta a jikinsu.
To likita, kamar menene ma ya kamata mutane su sani game da ita wannan cuta ta daji ko kansa?
Ba iyaka kansar sankarar mama ba, kowace iriyar kansa abin da yakan faru shine kamar haka. Da akwai kamar hayayyafa da ƙwayoyin halitta sukan yi a jikin bil'adama. To amma da akwai wani abu da muke kira da natural cell death. Wannan mutuwa da ƙwayoyin halitta sukan yi a jikin ɗan adam, wannan a ɗabi'ance suke, a al'adance suke. Idan aka hayayyafi waɗannan ƙwayoyin halitta na kowane ɓangare na bil'adama, da akwai waɗanda za su mutu sannan kuma jiki ya fitar da su. To amma idan aka samu matsala ta ciwon daji ko wacce iriya ce, abin da yake faruwa shine wannan ƙwayoyin halittar ne suke hayayyafa, suke hayayyafa ba tare da tsari ba, wanda zai zamanto cewa sun wuce tsari na ɗabi'a. To shine yakan kawo wannan cutar kansa ko ta mama ko ta bakin mahaifa da dai sauransu. To mu ɗan buɗa kaɗan akan kansar sankarar mama. Abinda ake nufi da wannan cuta shine mama ne yakan samu wannan matsala ta hayayyafa na 'ya'ya a cikin wannan mama. Shi isa zaki ga wannan mama ya canja kama, ya zama ƙatoto. So da akwai abubuwa da yawa da sukan kawo wannan cuta ta wato kansar sankarar mama. Akan iya gadatta daga dangi. Sannan wannan cuta takan iya kama mutanen da suke kamar shaye-shaye. Sannan wannan cuta takan kama mutane waɗanda suke da ƙiba matuƙa ƙwarai da gaske, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abin da muke da risk factors. Bincike ya tabbatar da cewa mutanen da suke ta'ammali da giya su ma za su iya kamuwa da ita. Bincike ya tabbatar da cewa mata waɗanda ba sa shayar da ƙananan yara, wato jariransu, da akwai yiwuwa za su iya kamuwa da wannan cuta. Ya zama wajibi al'umma su guje wa waɗansu abubuwa kenan da za su iya kawo musu wannan matsala. Uwa uba, da akwai abin da muke kira da radiation, wato waɗansu sinadarai ne da suke fitowa daga jikin wayoyi na wuta irin su high tension da sauran irin su transformer da sauran irin wajen da ake ta'ammali da injina na irin x-ray, ultrasound scan a asibitittukan mu da sauransu. Idan mata sukan je kusa da irin waɗannan abubuwa, su ma za su iya kamuwa da irin wannan cuta.
Shin akwai wani ci gaba da aka samu wajen wayar da kan jama'a game da cutar kansa musamman a Najeriya?
Da akwai ci gaba, saboda a duk shekara akan samu yawan kungiyoyi daban-daban da gwamnati da sauran 'yan jaridu da suke taimakawa wajen Yada wato ilimi akan yadda al'umma za su gane wannan cuta ta kansa ta mama da sauran kansosi da muke da su. Mutane suna ƙara sanin ilimin, suna sanin menene abin da yakan kawo, kuma suna sanin menene abin da za su yi su guji waɗannan cututtuka. To amma duk da haka, hakika bincike abin da ya nuna shine saboda samun ci gaba na wayewa da mutane suka yi, to wannan cuta ta sankarar mama, breast cancer kenan, tana karuwa ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Za ki samu mutane da yawa suna yin ta'ammali da wannan taba sigari. Mutane da yawa suna ta'ammali da irin giya da sauransu. Wayewa ta zo mana da mata ba sa son shayar da ƙananan yara, wanda a yanzu akan tunanin ƙiba wato ado ce da jin daɗi. To irin waɗannan abubuwa na wato wayewa na zamani suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke rura wuta na wannan cuta na sankarar mama, har da ma sauran kansoshi.
To daga ƙarshe likita, wace shawara kake da ga mutane da kuma masu fama da wannan cuta ta daji?
Ya zama wajibi mutane su ƙauracewa yawan shan taba sigari, sannan kuma mutane waɗanda suke da kiba da jiki sosai su tabbata cewa suna motsa jikinsu wajen ganin cewa sun rage wannan kiba tasu da kuma rage cin abincin da zai ƙara musu wannan nauyi. Al'umma su guji ta'ammali da ita kamar giya. Ya zama wajibi iyaye mata idan sun haifi yara su dinga shayar da su mama matuƙar shayarwa, domin cewa wannan abu yana taimakawa iyaye mata wajen raguwar kamuwa da wannan cuta ta kansa ta mama kenan. Mutane, musamman iyayenmu mata, su rage zuwa wajen da yake kamar high tension ne, inda wuta take wucewa. Shi isa ma ko a hukumance ba a so a yi gine-ginen gidaje a irin waɗannan wajaje. Ma'aikatan asibiti wanda suke aiki kusa da inda ake kamar su x-ray da dai sauransu, ya zama wajibi su dinga amfani da kayan da za su kare su daga samun saduwa da waɗannan abubuwa da sukan fito daga waɗannan injina. Iyayenmu mata su san cewa da akwai abin da mukan kira da self breast examination, yanda mace za ta dinga duba mamanta da kanta. Ta dalilin yin haka ne za ta iya gane wani bambanci da kan faru idan akwai wannan cuta a jikinsu. Alal misali, za ta iya ganin wannan mama nata wani waje ya loɓa, wani waje ya yi tauri. Wata rana za ta iya ganin fatar maman ta yi wani kaushi-kaushi kamar bayan wato lemo. Za ta iya ganin wani lokaci akan wannan ɗan kullutin da muke kira da nipple yana fitar da wani ruwa-ruwa. Duk irin waɗannan alamomi ne da idan mace tana lura da wannan mama nata, tana taɓawa, za ta samu wannan canjin. Tana samun wannan canjin, za ta yi sauri ta garzaya zuwa asibiti domin ta je ta ga likitanta, sannan kuma a yi sauri a ɗauki matakin da ya dace. A kullum muna faɗa wa mutane, ba ma a iyaka wannan kansa ta mama ba, har da sauran cututtuka ma gabaki ɗaya. Yayin da ɗan adam ya je asibiti da wuri, yakan taimaka wa kansa, sannan kuma ya taimaka wa ma'aikatan lafiya da za su ɗauki gabarar duba wannan lafiya tashi. Gwamnati ita ma ya zama wajibi ta ci gaba da bunƙasa wannan tsari na wayar da kan mutane da fito da waɗansu dokoki waɗanda za su inganta lafiyar al'umma, musamman ta ɓangaren ganin cewa ya za a kawo ƙarshen wannan cuta ta kansa.
Da haka muka zo ƙarshen shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, Dr. Khalid Sunusi Kani, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe kuke so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da sakonninku ta hanyar imel a sashenhausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Matasa a Duniyar Gizo. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.